To jama'ar Allah, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wata labari nake so in baku, wani abu da ya faru. Tsakani da Allah ni kam idan mutum yana cin abinci, ya ci abinci bai ƙoshi ba, ya ce shi bai ƙoshi ba, aka ƙara mishi abinci. Ya ce bai ƙoshi ba, ya ƙara cewa bai ƙoshi ba, aka ƙara mishi, laifi ne? Eh, kwanakin baya muna nan da ku a wannan social media ɗin. Wani ya zo ya ce yana so na, ya ce aure na yake so ya yi. Ehe, aka ɗauki zobe aka bani. Bayan an ɗauki zobe an bani, na karɓi zobe na ce yes, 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 ehe. Sai aka zo aka ce za a je introduction. Jama'a, an je introduction, sai safe yayi, da safe yayi sai aka kawo biredi. Aka kawo biredi guda biyu, aka zo aka ajiye mana. To gaskiya ni biredi biyu yayi mana kaɗan. Saboda ni kaina ni kaɗai zan iya cin biredi guda biyu. Biredi biyu, Blue Band biyu zan gama shi lokaci ɗaya, ba zan iya ba. Na ce ni ba zan iya ba, wannan abinci ba zai ishe mu ba. Ya sake fita ya je siyo ni. Da rana mun ci da safe wuraren ƙarfe 8. Ƙarfe 10 yana yi na fara jin ina jin yunwa. Na yi magana na ce ina jin yunwa, aka je aka kama abinci plate ɗaya. Na ce gaskiya ni plate ɗayan nan ba zai ishe ni ba. Sai dai a ƙaro mun wani. Aka sake ƙarowa, shi ma na ci bai ishe ni ba. Na ce gaskiya ni fa yanzu yunwa nake ji. Aka ƙaro na uku, shi ma na ce gaskiya yunwa nake ji. Ba zan iya ba. A bani abu, ba wai ba a cika plate o, ana cika plate. Amma ina da ci. Kun ga irinmu ne ake cewa muna cin abinci ba ƙiba. Eh, mun yarda muna cin abinci ba ƙiba. Shi ne ba sai na ce bari ni fa gaskiya ba zan iya ba. Ƙarshen ta dai na ci abinci plate takwas. Na ci 12, na ci da safe ƙarfe 8 biredi guda uku, 12 na ci abinci plate huɗu. Da aka zo da yamma sai aka ce ai gaskiya idan na yi complain ɗin yunwa, sai aka ce ai sai dai in sha gari. Sai na ce ba zan sha gari ba. Ba zan sha gari ba. A kawo min abinci in ci. Ni abinci nake so in ci. Dan Allah ku kalle ni. Ku kalle ni. Da garin kwaki nake ci za ku gani haka ce kana so na? Eh? Sai ku zo kawai ku haɗa ni garin kwaki ku ce wai, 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 wai in ci garin kwaki. Bayan kun san cewa ni abinci nake so in ci, abinci nake so in ci. Kawai dan na zo gidanku na ci abinci plate takwas, shikenan za a zo a zauna a ce wai ina cin abinci ba ƙiba? Eh? Shin ba haka ka gani ka ce kana so na ba? Na ci na yi ƙiba, na ci ban yi ƙiba ba, ina ruwanka? Eh? Ok, lokacin da kake laluba, idan ma ka laluba, kana laluba na cikin dare fa. A suna nan ne suna jin mu. Sai dai na nuna cewa ina jin yunwa. Eh, abinci plate takwas bai ishe ni ba. Ya ma za ya ce ban abinci plate takwas a rana, kuma ku yi tunanin wai ya ishe ni? Eh, garin yaya? Kun ga laifina? Kun ga laifina? Na ce bai ishe ni ba. Ni a gidanmu idan aka tashi bani abinci, bani abinci ake yi. In ci, in ci, in ci har in ture. Saboda haka gaskiya ni ba zan iya in zauna da yunwa ba. Kawai sai aka ce I'm disqualified. Wai ba za a ɗauko ni a kawo ni gidan na ajiye ni in cinye musu abincin gida ba. Wannan wani irin magana ne? Kawai dan na ci abincin daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 ne ko 4 na yamma. Na ci abinci plate takwas. Shine za ku ce I'm disqualified? Wai in kun kawo ni gidan ku zan cinye muku abincin gida? Yaushe muka taɓa yin haka da ku? Eh, wai in kuna cin buhun shinkafa uku a shekara, wai idan aka kawo ni gidanku za a ci guda 10? Saboda na fi uban kowa cin abinci, kuma abinci na ci bai ishe ni ba, zan gaya muku gaskiya ba. So kuke in rame in koma gida, iyaye na su ce ba kwa kula da ni ma kenan ko? Dan na fito na gaya muku gaskiya. Shikenan bawan Allah nan ya fita, ya je kawo kaza. Da ka tashi siyo kaza, ai sai ka siyo guda biyu. Ka ci naka in ci nawa, amma sai ka kinkimo kaza ɗaya. Eh, sai na maka afuwa, Maltina tunda biyu ka kawo na baka ɗaya. Na ja kaza na ci. Kun ga laifina? Ban ƙoshi ba, yunwa nake ji. Sai da na gama cin kaza na fa ban ƙoshi ba bawo. Ban ƙoshi ba. Ban ƙoshi ba, ko na ce ban ƙoshi ba. A je a nemo min abin da zan ci. Wai akwai gurasa, akwai gurasan da aka turo daga Kano. Bari a kama in ci. Na ce ni ba zan ci gurasa ba.
Abinci mai kyau nake son ci. Shikenan, wai I'm disqualified. An fasa auren, ba za a auren ba. In koma gidan ubana in je in zauna. Na ce okay o, gara in koma gidana da kuma da ni in koma kamar skeleton. Gara in koma gidan ubana in je in zauna. Eh, in ci abinci in ƙoshi. Me haka? Da ana cin abinci, mutum ya ci abinci bai ƙoshi ba, zai ce bai ƙoshi ba. Me aka yi aka yi abinci? Me aka yi aka yi abinci plate takwas? Eh, biredi uku. Biredi nan fa da na ci ba, ina irin biredin Shoprite ɗin nan? Wannan duk ƙaton biredi nan, slice ɗin nan. Shi ne fa na ci fa guda uku fa. Leda uku na ci. Uku. Bai ma kai huɗu ba, balantana biyar fa. Amma duk da haka wai aka ce wai aka kawo ni gidan nan, wallahi sai na kassara su, sai na gama musu abincin gidansu. Wallahi tallahi sai na abinci ya gagare su. An disqualifying ɗina, ba za a aure ni ba. To kar a auren nan. Eh, kar a aure ni. To in ko ba za ku aure ni ba, na koma gidan ubana ba zan ci abinci ba ne? Dama na ci babban ci abinci, ban ci abinci gidan ubana ne? Da ka gani baka gani a gidan ubana na ci abinci ba? Eh? Aka gani ka ce kana so na? Okay. Wato all this while da kake ta yaudara na kake ce mun kana so na, duk duniya ba wanda kake so sai ni. Ashe abinci ba za ka iya ciyar da ni ba. Plate takwas. Plate ɗin abinci takwas. Biredi leda uku. Blue Band guda biyu shine abin da ya sa aka disqualify ni idan aka ce wai ba zan auri ba. Kun mun adalci? To shikenan. Ka je ka nemi wanda za ta ci abinci rabin plate. Amma ka gani nan, duk wanda zai aure ni ka make sure that ka shirya. Biredi leda uku nake ci da safe. Sannan ƙarfe 8 ne. Ƙarfe 11:30 ko 12:30 zan ci plate ɗin abinci guda huɗu. Idan ma bai ishe ni ba, za a ƙara ya zama guda biyar. 12 yana yi da rabi zan ci plate biyu. Idan dare ya yi, 12 ina dare yi. Idan ƙarfe 3 ya yi, shi ma wannan za a sake bani plate biyu in ci. Idan bai ishe ni ba, a ƙara mun ɗaya. Maganar gaskiya. Sannan kuma idan yamma ya yi, kazan nan sai na ci. Saboda wallahi baka isa ka je ka matse ni a cikin ɗaki ba, baka bani kaza na ci ba. Ehe. Kun gane ko? So ni haka nake. Wai ci ba kiɓa. Wai sai ci ba kiɓa, sai ci ba kiɓa. Ɗanku bai san cewa ina ci ba kiɓa ba dama. Bai san ba, bai san ina ci ba kiɓa ba. Ya ɗauko ni ya kawo muku, ya kawo muku ne ya ce muku wai ni yake so ya aura. Bai gaya muku cewa bana cin abinci ba. Mutum ya ci kwata-kwata abincin nan da zan ci a rana, in kika haɗa da biredin da abincin da komai, bai kai plate 15 ba. Amma sai a ce wai I'm disqualified. An fasa aure na. Eh, an fasa aure na saboda wai ina, wai cin abinci na yayi yawa. Eh? Yaran da zan haifa muku fa ba. Nin a ruwa zan sha? Ko kuma idan na zo na je labour ana push, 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 shine zai push ɗin. In zo in haihu kuma ya ce, "He's my son or she's my daughter. And I will not eat your food." I don't understand wetin dey sup for here. If you are not ready, don't come close to me o. I too dey eat. Na yarda ina ci ba kiɓa. I go eat. Yes, I go eat. Wai I go finish una food. I go finish una food for una house. I must chop. Una dey understand me? I must chop. In ma kuka hana ni, wata ta je ta rufe nata ta ajiye, sai na ɗauka na ci. Duk abin da zai faru sai dai faru. A dake dai na san ba za a dake ni ba saboda amarya ce ni. Kuma dukan amarya zunubi ne. Ehe. Hope kun understanding. Wani irin magana kenan wai disqualify, disqualify, disqualify? Kun disqualify ɗin kanku. Ku kalle ni da kyau, na cikakkiyar mace, 'yar Maiduguri. Eh, ƙanshi ko ta ina. Ku zo kuna gaya maganar banza wai ina cinye muku abincin gida, ku fita idona. Ba na son irin haka. I must chop. I must chop, I must chop, I must chop. Maza sai na ci abincin gidanku. Ko ba kwa so sai na ci. Ba yaron ku ne gani ya ce na so na ba? Ah, ya haka? Ku tashi ma wuri dala. Ku yi haƙuri, ba raini ba ne. In-laws, ku yi haƙuri, kun ji ko? Ko ina gaya muku cewa ina ci abinci ne, ina ƙaunar ku. Yauwa.